Ya zo masallaci sanye da kayan bacci. Da muka idar da sallah, na dube shi da kyau, na ce, "Ina gayyatan ka gidana shan tea, mu ɗan yi fira kan ka wuce." Cikin jin kunya ya dubi kayan jikinsa ya ce, "Ayya, kamin afuwa, shiga ta bata dace da shiga gidanka ba a matsayin bako ba." Mamaki ya ƙara kama ni, na ce mai, "Ai kuwa ɗakina bai fi ɗakin Allah matsayi da daraja ba." Cikin tsananin jin kunya ya girgiza kai ya ce, "Saƙo ya iso, na kuma gode." Dan uwa, idan kana da meeting da wani malami, shugaban ƙasa, sarki ko wani mai kima, wani irin shiga za ka yi? Aƙalla wankan sutura mai tsafta, sabida ba za ka je gaban mai ado da jiki butu-butu ba. To duk tsaftan mai tsafta bai kai na Allah Maɗaukaki ba. Allah yana cewa, "Gidaje na a doron ƙasa su ne masallatai, masu kawo min ziyara su ne masu rayata. Madalla da bawan da ya yi tsarki daga gida sannan ya ziyarce ni a gidana." Hakki ne akan wanda aka ziyarta ya karrama wanda ya ziyarce shi. Ka sani, shiga masallaci ba tsafta na cutar da bayan Allah, mutane, aljannu, har da ma mala'iku. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taɓa cewa wanda ya ci tafarnuwa da albasa kada ya kusanci masallaci, saboda mala'iku na cutuwa daga abubuwan da ke cutar da ɗan adam. Yayana, sahu za ka haɗa da mutane, kada rashin tsaftan ka ya sa na kusa da kai ya kasa sallah cikin natsuwa. Ka ɗau alhakinsa. Allah ya sa saƙon ya isa. Hikima Zinariya.